Mu a faɗin duniya. Wato alhamdulillahi, kamar yadda kuke bin mu kuma muke sau da kafa muke kawo muku wasanni na jami'ar dambe, wato jihar Kano. Alhamdulillahi, a yau gani ga Mamman Bashar Ɗanliti, wanda wasa ya zo ƙarshe, wanda kuma a wannan wasa da ya zo ƙarshe, in Allah so yarda muna so mu gaya muku rana da za a yi wannan final. Duk da kun ji nan muna faɗa kuma kun sani. Yanzu gani ga Mamman Bashar. Mamman Bashar, mai zaka cewa al'umma na faɗin duniya tukun?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, abinda za mu ce wa al'umma, gobe idan Allah ya kai mu Lahadi da misalin ƙarfe 4:30 muna ganin wasan nan za a busa final ɗin nan. Saboda muna sa ran jami'an gwamnati manya-manya za su shigo, su kuma shinoni da ciyamomi na local government za su shigo wannan final da za a yi na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna ba da sako ga 'yan kallo da suke waje da gida da wanda suke waje su fito da wuri don su samu wurin zama, don kaka je ka ce kayan latti kuma an busa wasan da wuri. Da muna tunanin cewa lokacin da gidan ya ɗauki mutane, jami'an gwamnati suka zo, insha Allah za a busa wasan nan don a ya ƙare da wuri, kowa ya isa gida.
Gaskiya ne. To Mamman Bashar, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, gobe idan Allah ya kai mu 11, wato ga watan 5 shekara ta 2025 da za a kaddamar da wannan final, wanda wasa da ake ta gani ana ta yi ana ta yi, gashi Allah ka shi ƙarshe. Mamman Bashar, wasa ya zo ƙarshe, kuma wani irin nasarori ka samu a wannan wasa?
To, assalamu gaskiya alhamdulillah, za mu godiya ga Allah da ya ba mu dama kuma ya ba mu iko kuma ya mana baiwa a cikin wannan abu na ɗin. Muna godiya gare shi da yake ba mu nasarori da muka haɗa wannan competition kuma ake yi lafiya a ƙare lafiya, kuma ya ba mu ƙarfin lokaci, ya ba mu kuma damar da za mu cika alkawari. To kaga muna godiya ga Allah da Allah ya kamu wannan lokaci da 11 ga watan 5 za a buga final a Najeriya, a nan jihar Kano.
Gaskiya ne. Mamman Bashar, akwai, na san ba za a rasa ƙalubale ba. Wani ƙalubale ne wanda aka samu a ciki?
To gaskiya alhamdulillah, ai ita rayuwa dole ka samu ƙalubale. Kuma idan zaka gode tunda Allah yana baka nasara, to duk wani ƙalubale da zaka samu, ba taɓa samun rayuwa babu ƙalubale ba. Kai kana da damar da zaka cinye wani, an ƙalubale ya wuce ba zai iya cinye ba. Saboda mun riga mun san da cewa aiki muke yi kuma za mu ga aiki. Duk da dai waɗansu kasan waɗansu abokanan sana'a da ɗan sauran waɗansu suna ɗan jeho maganganun su ne, waɗanda ka san idan baka san abu ba, dole ne zaka ci gaba da kai zaka zauna kullum ka sani ko baka sani ba. Saboda mun ga suna ɗan maganganu akan wannan final ɗin ma, waɗansu daga ciki ma wani yana cewa sai sun gani za a ba da miliyan 10.
Da yawa idan ban manta ba, akwai magana wacce take yawo, wani ana cewa an ce damban miliyan 10. Wai sarki, wai ya za a yi sarki ya gaya mutane da wannan miliyan 10 za ta fito a wannan wasa?
To inda za ta fito, za ta fito wani daga hannun gwamnati, za ta fito daga hannun masu kallo. Wannan inda kuɗi za su fito kenan. Amma idan aka ce ya za a kashe Shi ne zaka tambaya.
su, na'am. Eh, inda za suka za su fito, inda za a batar da su a cikin wannan, inda miliyan 10 za ta zo, inda aka ce na miliyan 10 ne, inda kuma za a zo a ci wannan miliyan 10 a cikin wannan wasa.
Shine ai yawanci ba wai tunanin su cewa ya za a samu miliyan 10 ba. Kullum tunanin mutane ta ya za a yi miliyan 10 ta ƙare. Shi ne na gaya maka, akwai cikin abokan sana'a akwai wanda suke hasada da yawa tun daga fara ma sun fara da hasada, kuma za ne masu ƙare da hasada. Na farko, kafin mu fito da jadawalin cewa za a yi dambe miliyan 10, sai da muka zauna muka yi lissafi kamar yadda duniya take yi. Idan ka ce naira miliyan 10, akwai mutane masu ilimi, akwai mutane masu lissafi, akwai mutane wanda in ka zo ka faɗi magana za su ajiye ta ko shekara 100 ne, za su fito da maganar nan su ce ai kai ka ce lokaci kaza za a yi kaza, za a yi kaza. Saboda akwai waɗanda sun gama competition amma sun faɗa, sun ɗan faɗi maganganun su wanda za a yi ƙare lokaci kaza, za a yi lokaci kaza, za mu kashe kaza ko kaza, za mu kaza. Kuma mutane suna bibiyar su, amma tunda mutane sun gane ba ɗan liti ba ne.
Sun san ba za su iya ba. Za su faɗi magana ne za su saba. To amma wannan miliyan 10 kafin mu gama bugata, sai da muka yi lissafi, muka yi raskwana cewa na farko muka ce za mu ba wa 'yan wasa wanda ya zo na ɗaya naira miliyan 2.
Naira miliyan 2.
Muka ce na biyu za mu ba shi kuɗi naira miliyan 1.
Miliyan 3.
Na wannan uku za mu ba shi kuɗi 500,000.
Ga 3,500,000.
Na huɗu za mu ba shi kuɗi naira 250,000.
3,750,000.
Sannan sai muka ce kuma makaɗa za mu ba su kuɗi naira 100,000. Kan fair play, kan fair play, kan referee, kan waɗansu da suka organization na abu, kan coaches, kan members wanda suka tsaya suka yi aiki, za mu kashe naira 950,000.
Miliyan uku da dubu ɗari takwas da hamsin.
Sannan sai muka ce to a za mu zo kuma idan muka tafi tafiyar din da aka rage mutum 10 nan, za mu samu mutum 10 nan, za mu ba wa kowane mutum biyar, za mu ba su kuɗi naira dubu ɗari ɗari, 500,000. Sannan muka ce kuma wani na biyar da za a kashe shi kuma za mu ba shi kuɗi naira 150,000. Sai muka ce kuma bayan wannan za mu especially wanda wani zai zo haka bayi da lafiya, za a yi treatment ɗinsa. Kaga yanzu a wata Mamman a cikin wani abu da ya samu matsala.
Tunda yana cikin wasan shi ma.
Cikin wasa. Mun yi masa aiki, amma ba za mu ce ga iya adadin abin da muka yi masa aiki ba, saboda waɗansu wani abu ne na sirri. Mun kashe kuɗi mun masa aiki da wato akwai 'yan wasan da suka samu matsala da yawa a ciki, an yi treatment ɗinsa a cikin miliyan 10 nan. Sannan kuma akwai wanda muka aika kuɗin mota ma suka taso daga gidansu suka zo, wanda muka ce to wannan ga ka bar wa iyalinka ka taso ka zo. Duk yana cikin tsari na miliyan 10 nan. Kuma mun rubuta su, ba dunkule muka ɓoye su ba, ba lulluɓe su muka ba. Idan ka rubuta postan mu, kalandar mu, za ga cewa ga inda muka lissafa za a kashe kaza, za a kashe kaza, za a kashe kaza, za a kashe kaza. To kaga ba magana bace ta Ta ƙarya ko kuma a ce kayi abu na lissafi.
Awanka.
Dole wani mun ce ai sai mun ga ta inda za a ba da miliyan 10. Kaga idan kana bibiya abu, kai za ka yi tsari, za ka ce a ni zan yi damben miliyan 15, ko zan yi miliyan 10, ko kuma na sa wani abu na to haka lissafa. Idan ba abin da kake faɗa, mutane ba mahaukata ba ne. Yau da na zo ce na sa dan na sa zan ba wa na ɗaya, ai kamata lissafa na ɗayan nan ga abin da zan bashi, na biyun nan ga abin da zan bashi, na ukun nan ga abin da zan bashi. Ko ba zan sai abin naira 10 fa in ce kuma naira 100 da sai shi, naira 10 sai shi ce abin naira 100 da sai shi ba. Mutane ai ba mahaukata ba ne ba. Mu muna cikin tsarin mu, muna tafiya da tsari. Kuma wani ma da ta ce ai ya ba da san ba da. A taƙaice a nan jihar Kano abin da aka ba da ɗaya ɗaya ɗaya, mutum ya je ya lissafa mota ɗaya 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 a jihar Kano, mun ba da mota guda 22.
Daga lokacin da aka fara dambe a jihar Kano aka fara ba da motoci.
Daga lokacin da muka fara dambe. Aka fara ba da motoci, mun ba da mota 23. Saboda na farko dan na sa maka kaɗan daga ciki. Mai Bagon Sani Kurna ya samu mota, dan Sha Alhaji Dan Shago ya samu mota, Sarki Usaini ya samu mota, Ashibakina Dan Bube ya samu mota, Babu Dan Moyi ya samu mota. To akwai Ebola yana da mota uku ma. To akwai in muka lissafa maka ba za mu iya adadin cewa ga abubuwan da aka samu ba. Sannan kuma bayan wannan babura ma ba magana su. A ce babur babur.
Motoci ne da wanda ake iya lissafa.
Iya motoci ne, ba za mu iya magana babur wani ya samu babur, wani ya samu babur, wani ya samu babur. Duk wannan arziki ne wanda Allah ya ba mu baiwa a cikin wannan abun. Bai kai mu je muna ta abun nan ba. Mutane su san mun yi aiki ko muna kan yin aiki, ba daina muka yi ba. Wanda kuma mutane tare da su, mutane da yawa waɗanda suke tare yan dambe wanda Allah ya sa suka mallaki abubuwa, muhalli waɗanda za su kwanta da iyalinsu. Muna nan da su, irin su na Gwagwarwa, irin su Sawun Kura, irin su Sani Kurna, gasu na Sai Jagon Buhari da ba lissafa maka su. Suna da yawa. Duk wannan ƙarƙashin wannan jami'ar suka dogara da kansu. Wasu kuma mun ba su jari ma suna buga sana'a, suna bana. To wannan suna nan da yawa. Ba za mu ce iya adadin da wannan jami'a ta yi. To ta yi abubuwa wanda idan lissafa ka zo aka lissafa za ka ce wannan jami'a ta kai jami'a. Ba wai kowane shi za ka zo ka da ai ni jami'a ce, a jami'a aikin mai ta yi. Jami'a kam gina al'umma, a yi karatu, a yi ilimi daga ciki, a samu jari, kuma a samu aiki, wanda suka yi aure da su da iyalansu da menene, wanda kuma suna cikin iyalansu har yanzu an mai da su mutane.
Sarki Sarki, ban datse ka ba, wai wani aiki ne za a yi mutum a ce misali ko a ce ko nan gari na ina so ya zama jami'a, wani aiki zan yi cikakken jami'a?
To ai ka san shi wasa baya buya. Ka ce ka yi aiki, kai da kanka ka san aikin da za ka yi. Yanzu iya aikin da muka lissafa maka Na waɗannan to a batta ma Allah ba asar ba, ka nemi promoting ɗin 'yan wasa a shekara, kai promoting ɗin 'yan wasa guda biyar. Kula da lafiyar su.
Wanda duniya za ta san su.
Wanda za su san su. Shi ma wannan babban aiki ne. To ba kowa ba ne zai iya kai control ɗin mutane ba, kai control ɗin al'umma, a yi lafiya a ƙare lafiya ba tare da wani ya yi ƙorafi cewa zai bibe cewa a wane fa gaskiya ya yi ƙoƙari, wane fa ya iya. Ai abin da ake so kenan. Ba za ka ce an yi aiki ka zo ka ce ka yi aiki, kai ka dinga yaban kanka, ka ce ai ni ne kaza ko na yi kaza ko na ai ɗan liti. Yanzu jami'ar jihar Kano ai ta wuce wannan yanzu.
Ciyaman, kamar yadda duk duniya tana ji jami'a jihar Kano, kuma ana ganin ƙoƙarin da jami'a take. Idan aka ce sarki ya zaɓo wacce za ta take wa jami'a baya a irin yanayin ƙoƙarin da take, sarki ina zai zaɓo mana wacce take kwaikwayo da jami'a, wacce take bin jami'a, take koya abin da jami'a take?
To na farko, wanda da akwai da yawa wasu ƙungiyoyi da suka yi tsaya suka yi aiki na gari. Na farko, kasan kowane fanni ne. Yanzu idan ka ce fanni na ƙoƙari wanda aka yi promoting a ɓangaren promoting a Najeriya, Bambarewa ya ƙoƙari, ya yi promoting ɗin waɗansu 'yan wasa.
Shi ma ya raini wasu kenan.
Ya raini waɗansu 'yan wasa wanda shi ya promoting ɗinsu. Kuma wannan ƙoƙari ne. Yanzu kamar su ya na Aisha, su dogon mai Takwasara, duka shi ya promoting ɗinsu. Ai ƙoƙari ne. Iya wannan ƙoƙarin inda ba dan wurin a jami'ar take wata take ta jami'a ce, to wannan yana daga cikin ƙoƙari da yi. Idan kuma aka zo aka ce promoting a wurin damban gasa, to kansa kwata ya ƙoƙari. Saboda idan ka duba gasa, yayi gasa da yawa, yayi wasa damban mota wanda garkocin da yayi ya sa mota na yayi ƙoƙari kuma ya ba da. Akwai promoting, akwai wannan damban gasa, shi yana na biyu daga cikin cewa wannan ƙoƙari da yayi na
ɓangaren gasa, wanda za a zo a sa gasa, ita ma ta ansa sunanta.
Ta ansa gasa kuma a yi Ko da dai ba za a yi ta 100% ba, ko da ba za a yi ta bari ta gamsu ba, ko da ba za a yi ta ba da tsari ba, yana ƙoƙari kuma ya yi ƙoƙari.
a yi a gama.
Yana yi kuma tana yana yi ta iya kokarinsa, kuma ba za a ce duk Najeriya ba za a samu wanda zai ce shine na biyun cewa ya yi ƙoƙari a cikin wannan abubuwa. To kaga tunda zai zo ya sa gasar nan da wuya da daɗi da duka da yarfe da hankaɗe da meye, kuma ya samu ya kai wannan, yana ya ƙoƙari. To da haka akwai duka yan wa ko waɗanda suka yi ƙoƙari daban-daban, kowa da yanayin ƙoƙarinsa, amma duk ƙoƙarinka ba za ka yi jami'ar da ba. Duk da ka wuce an maka.
Duk ƙoƙarinka ba za ka yi jami'a. An ce wai yaro da rarrafe yake tasowa.
Shi ne aka ce Ai sun yi, an yi ƙoƙari. Ko ba gane ba? Yanzu kamar wannan yaron shawusa sun sha gwan auta, shi ma yana ƙoƙari. Yana ƙoƙari.
Na Katsina kenan.
Na Katsina yana ƙoƙari. Saboda me yasa riƙe yan damban a jihar Katsina ma ka riƙe su ka kai matsayin cewa a yi yau a yi gobe ka shekara kana yi. Da ɗan Sokoto shi fara yin tsayawa dan bai shekara tas a jihar Katsina bai tashi ba. Shi ne fara. Kaga ya yi ƙoƙari. Shi ma kuma wanda ya zo ya gada ɗin, shi ma ya yi ƙoƙari, ya riƙe dambe ya shekara guda ana yi. Duk da dai hankaɗe da ture da menene da wanda yan kurakurai da za a samu. Kaga ya yi ƙoƙari. Ko ba gane ba? Ba za a ce mutum bai ƙoƙari ba. Kuma shi Ali Zuma fi sabilillahi da ai kaga daga an ce jami'a sai da ce gidan Ali Zuma.
Yana Abuja.
Abuja, amma kuka kasara shi.
Na me? A'a.
Ko yan jarida.
Ba kamar ya mu muka kasara shi.
Ku ne mana. A, ku ne.
To ka gaya mana inda yan jarida suka kasara shi.
Kun cire masa tallafi, kun cire masa subsidy. Ita Abuja dan ba Abuja idan ba media ba za ta yi ba. Saboda abu ne wanda za a zo ranar Lahadi kadai. To idan ba media, a ga saukar dan wasa, a ga tabbatar da za a yi wasan kuma a yi wasan, to za ka zo ka tara yan wasan ne a banza. Amma lokacin da kuna yi da shi ko yan jarida.
A'a, lokacin da kana yi da shi ko kuma muna yi da shi?
A ku ne, ba ni ƙungiya ne.
To ai ba wanda ya fi dacewa ya taimaki ƙungiya sai ƙungiya. A shi ne daidai. Duk duniya ɗan masu kallo suna kallon mu. Ita ƙungiya ita ce a shige bilhaƙi ta shige gaba ta taimaki yan wata ƙungiya, ba ɗan jarida ba. Shi ɗan jarida in aka ce yan uwana yan jarida yau suna can ko za su yi wani biki ko waye, ni ma sai in je in kai musu ziyara, yan jarida ne.
Yanzu na tambaye ka da farko, idan kuna so yau Ali Zuma ya miƙe ya tsaya da ƙawonsa da kai Usmanu Kano, Jamash, Mamman Sikifa, Adam Huntuwa, Aliyu Muhammad.
To.
Ni na ba ku assignment yanzu, ku je ku yi wata ɗaya kuna gidan sau gani.
To mun je yan damba, mu yan damba ne?
A damba za a yi dambe.
Ai ba wannan ba, ai magana mu kuma me wata ɗaya kace, mu kuma muna ganin da Mamman Bashir Ɗan Liti, sarki na masu aikin dambe, ɗan Sokoto, ɓamɓarewa da sauran ƙungiyoyi, kowa ya ka ɗan wasa guda biyu, ku tafi ku je ku kwana 4 ma, na san gidan Alzuma zai daga. Kai ka ce mu mi wata, ku kwana 4 ma, inda kuka kai wannan agajin, mu mun san gidan Alzuma zai daga.
A to ai ɗan Liti yayi.
Eh.
Ɗan Liti yayi.
A to ai yanzu ake so.
Na yi abin da iya zan ko ba gane ba. Ka san duk abin da zaka yi, idan zaka yi abu a yaba maka. Ko da kake ganin muna samun jihar, muna jihar Kano muna samun nasara. Kullum muna godiya ga Allah da baiwar da ya mana. Muna godiya ga Allah kullum abin da muke dan bai dan gangara, dan tafiya da gangara ne. Ka san abin da ka daɗe kana yi, dole sai ka samu gangara. Akwai lokacin da ka tara yan wasan ma.
Ka samu tudu, ka samu gangara.
Ka tara 'yan wasan Ka tara yan wasan ko ba a san wasan.
Sai a yaya?
Dole haka zaka ta haƙuri kana riƙe su. Akwai lokacin kuma da baka ba ma yan wasan, wanda ta lokaci ya juya wasan ake so. Kuma sai ka samu alheri. Amma ba fa kowane ƙungiyar dambe ba ne gane. Idan ka zo ka fara tafi, ka tafi gangara cewa ga yan wasa ka tara, ba yan kallo, sai ka ce a an jefe ka, ai wani ne mun kaza, ai wani ne mun kaza, ai wani ne mun kaza. To baka san sirrin ba, amma kana cewa kai jami'a ne.
Me sirrin, sarki?
To ga sirrin na fara gaya maka. Ka tara yan wasan sun taru, amma kuma ba a san wasan, yan kallo ba sa zuwa. Akwai lokacin kuma da zaka zo ka tara yan wasan, ba yan wasan kuma yan kallo suna son damban. Ai tangaɗi ne na wasa. Ko a ƙwallon kafa nan za gani, ko season da ake na Champion da Premier, za ga wani zubin za ga ala Premier, ko za ga ana league din, ko ala Champion League din, ba mutane sosai, amma kuma daga baya sai gani kuma ana son wasan, ko a fara shi da farko za ga jama'a sun zo. Duk wannan yana iya kasancewa, amma ba kowa ba ne sai cikakken dakta wanda masanin wasa. Shi ne yake sanin cewa wannan lokacin ga lokacin da ake so, ga lokacin. Amma kuma sai ka zo ka ce ai kai jami'a ne, ko kai professor ne.
Sarki, akwai
Wani mata ya girme mu.
Ah, to misali ya girme ku.
Ba sani a wajen ka san girma akwai na shekaru, akwai na hankali, akwai kuma girma na ilimi. Shi kuma ilimi da kogi ne. Kowane mutum da inda Allah ya yi masa ilimi. Ba wai kana boko ba ne ba ilimi. Ba wai kai boko ba ne. Ya za ka iya ilimin zama da mutane? Ya za ka iya ilimin mutane ka taimake su?
Ilimi fanni fanni kenan.
Ilimi fanni fanni ne. Amma kar ka zo ka ce inda wani ya fi ka sani ka ce kafin sani. Ba turanci ba ne ba. Kar ka ce za ka yi turanci, a ko turanci za ka yi, a ba wannan ba ne. Bature yana ɗaukar practical, ka tabbatar da cewa wannan reality ne, kai practical kai. Ba wai ka zo ka tazance ba kana ta wani abu.
Ba ka ganin wani Ba ka ganin wani yana haɗa guda biyu, ya haɗa practical ɗin da kuma theory ɗin?
Kuma shekarun nan ba fa ƙaramin shekaru garbi da su ba. Akwai Ai baiwa ce ta Allah. Ai baiwa ce da Allah. Ba za ka ce ba ai theory baiwa ce ta Allah. Za ka yi theory kuma ka gani kuma kai abu nan, ai baiwa ce ta Allah. Amma duk inda mutum ya maka nisa, yaban kai jahilci, ka cika baki, duk wannan aikin abin nan ne. Wannan shi ma wani fanni ne daban na
Sarki, akwai wani bawan Allah wanda ya comment, in ban manta ba, na riƙe wannan comment ɗin, na ce dama duk lokacin da Allah ya sa muka zo hira zan gaya wa sarki akan wannan comment ɗinsa. Mu ji mai sarki zai ce da wannan comment. Wani bawan Allah ne mai suna ko Shamsuddin, wanda Shamsuddin ya ce dan Allah dan Annabi in shigar da wannan korafi nasa. Wai wannan hada-hada da ake ta yi a wannan duniyar wasan dambe a wannan shekara ta wannan era, can ka ji can ba daɗi, can ka ji can ba daɗi, can ka can ba daɗi. Wai shi a tunaninsa yana ganin rashin haɗin kan ƙungiya ne duk ya kawo wannan hargitsin. Wai ya za a yi dan Allah ita ƙungiyoyin nan duka su haɗu su zama maɗaurinsu ɗaya, wannan kaca-kaca ya daina faruwa?
To ai Tsaya ka ji.
Ko mai sarki zai ce da wannan?
Ka san ai wasan da ya daraja, idan ka yi daraja ka ɗanɗana lokacin da ake yin shi da wahala, a ji sata 'yan dambe, ko ba gane ko ƙungiyar dambe fita a guje, ko ya yi ciniki ya sace ya gudu ya ɓoye, ai duk ba a sani ba. Wanda ya shigo dambe shi yake cewa ya canza tasawirar dambe. Bai yi lokacin ba a nan Najeriya ni na fara ware kuɗin abinci.
Da sai dai a dambe sai dai a talauci su mai farin gida.
A dambe idan an
Ka gane? Sai dai a ce kudu ga 20,000, arewa ga 20,000, kudu ma ga arewa da kudu ga 20,000. Sai in sa ba maka dana a suka sa a jihu na tafi. Shi ma sai ya duba ya gani ya ce, kai wancan kana dambe in gona ka kai baka dambe.
A da kenan.
A da. Abu muka fara ware ya mace, kai mai fara gira in gona ka, ya ce wannan fance naka ne, sa a jihu, ya ce na wani ce, to yi tafiyar ka. Su mutane ne waɗanda suka gina damban, suke tare da 'yan damban, dina 'yan damban suke suna tare da su. Idan baka saka musu karfa karfa ba, dole ne sai dai ka bashi nashi. In ka bashi nashi sai ka ce mata ungo je ka. Sannan ka ci gaba da biyan kuɗin abinci, ka ba kowa ne wawa ya gane cewa sana'ar da yake sana'a ce. Duk fa waɗancan da suke wani cika bakin ba sa nan ba.
A lokacin da ake
Lokacin da ake wannan. To amma yanzu problem ɗin dambe a ce an haɗu, ai in dai akwai hasada, to ba za a nan ba.
To ai hasada ake so a ta gudu.
To ai zaka ji ai ta hasada ita ce mai hasada a cikin zuciya yake.
A cikin zuciya take.
A cikin zuciya take, jini ce. Wani diyan da za ka yi masa ba zai da hasada ba. Shi mai hasada, dan hasada kullum a cikin hasada yake. Amma wanda ya fika ba ya fika.
To shi mai hasada ya za a ba da shawara wannan hasada?
To wannan kuma sai a cikin sa ai ba za ka abin nan ɗinsa ba, saboda me yasa? Na farko yanzu lokacin da muka ce mun kafa damban naira miliyan 15, a miliyan 10, wani ce ai ya zo sa miliyan 15 ga ta inda zai kai sa, amma mu ce kala ba. Yanzu gargarar da aka zo nan ƙoƙarin muke yi a damban nan da ake na damban gwamna, ya za mu yi mu ƙara damban gwamna ne saboda za a tafi National Sport Festival. Kuma so muke daga National Sport Festival yaran nan su dan saukar dan wani abu a hannun su wanda su ba wa iyalin su za su ajiye. Da an atafi daga National Sport Festival ba, lokacin da fa yan damban da gaba ɗaya watsa ya lasi, wani zai Lagos, wani zai Ogere, wani zai Sokoto, wani zai tsaya Abuja.
Idan an dawo kenan.
An dawo daga festival dole ne. Amma ya za ka yi ka ɗauke, ya za a yi kai ƙoƙarin ya za a yi final ɗin nan. Amma mun zo za a yi final, ai wani mata ya ma mun hana wa ƴan dambe su je a yi final. Da can baka yi final ɗin ba sai yanzu. Sai ka bari an dawo daga festival, ai hakkin mutane ne a hannunsa, su ma yi ma akwai hakkinsa a hannunsu. Fito mana za a yi final, wani ya gama final ɗinsa, ni ma zan sa final ɗin, sai mu goya masa baya, mu sai mu je.
Baka ganin yayi arranging ne wanda yana ganin cewa Arranging ɗin baya so ya tsallake wani lokaci.
ya aka masa arrangement? Lokacin da ana damban Sokoto, ina wurin kwakwata kofi, ai ina son akwai link da za mu yi, amma ta muka yi a ƙare ba za mu haɗa gudu su duwawu ba. Amma duk maganar da ake muna ji yayi ba za mu ci gala ba. Amma saboda me yasa in muka ce wani abu za a ce a'a ai mun biya wani abu daban. Amma shi wasa duk idan ana wani wasa yanzu competition a duniya, inda aka zo za a yi, idan za a Premier League na ƙasa, idan za a yi wasa za a yi Nation Cup, ana wani wasa ne? Ai ba a yin wani wasa. Idan ana World Cup akwai Premier League, akwai La Liga, ba a yi. To yanzu National Sport Festival za a yi na ƙasa. To National Sport Festival za a yi na ƙasa, yanzu sauraron Laraba za a tafi, ranar Alhamis, ranar Juma'a za a yi match mass. To ka gaya mun wani duk wani damba da kuma damban nan shi kaɗai aka sa a Traditional Sport, an cire kokowa, an cire langa, an bar ayo, an bar dambe. To yanzu federation za ta yi na ƙasa gaba za ta yi wasa, akwai wanda zai ce zai zo wani competition kuma? Babu wani competition. Da haka muke son mai sauri mu kare. Sannan akwai final a Sokoto wanda za a yi, akwai final a Katsina na mashin wanda za a yi. To kuma duka yanzu muka zama kare namu mun kare. In an daga festival kowa ya je ya yi wasansa. A je a yi final wancan, a yi final wancan, wanda ma zai kirkira gasa ma a kirkira gasa. Mu kuma za mu sake yin wani wasa ba sai sallah ta zo bidan masarauta. To amma ba za ka sani ba ilimi ne gare ka, baka san wannan abun ba. Kai ƙoƙarin kake ma ya za kai kawai a baka kai. Ba zai yi ba. Muna shiri da zuwa festival yanzu. Duka waɗannan 'yan wasan, kowane ɗan wasa da ya san ciwon kansa zai tsaya jihar sai training don zuwa wannan festival ɗin ya ci jihar sa wani abu. To amma ka zo me ko a kirawo a wane kaza ya za a yi ilimin ka bai baka ba, kana ta bar to ka suka wannan, a suka nan wannan, a buga nan wannan, kuma da tsallata ake wa tsallata shi kadai ne a Najeriya ba. Wannan Allah saka na daina a ci gaba da yi shi kuma tsallata yana ƙara ƙarfi.
To ai ana ganin kai ne sarki, kuma wanda kai yau in ka zo ka haɗu ka ce da wani da wani ku zo mu haɗu a yi kaza, za a yi.
Tafiya za mu yi da kai.
Eh, kuma
muna tafiya da kai muka ce ga wancan wurin za mu je, Lagos za mu je. Amma za sai ya ce a'a, ba ta Maiduguri za mu ba. Lagos ɗin nan mu bi hanyar ƙasa ko mu hanyar sama. Sai muka hanyar ƙasa na rami gare ta. Sai muka ce mu bi hanyar sama. Za mu daɗe amma za mu sauka cikin lafiya. Eh, sai ka ce a'a, kawai saboda ai an bi ta Maiduguri an bi ta Yola saboda akwai iyalai na a Yola. Tana yi.
A to inda wani babban uzuri ba a
wanda bi sanin hanyar da ya bi wannan hanya, ya bi ta nan wuri, ya bi ta nan wuri. Ai neman inci a hankali ake. Ana sa doka a hankali, a hankali, a hankali, a hankali har a kai inda za a saito. Eh, taro da aka ce duk wani ƙungiyar dambe na Najeriya mun shimfiɗa za mu yi taro da azumi.
Na'am.
Har mun je Abuja mun muna jira. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. A bari bayan sallah zuwa a jihar Kano. Eh? Ko ba gane ba, bayan sallah nan kowane cikin halin da yake ciki, sallah ta zo kayi wa wasan sallah kana to duk irin wani abin sai an ba abu a hankali. To amma wani abu bai iya bi a hankali kawai ne.
Magana taro ai an ga an ce za a zo a jihar Kano, kuma Allah bai yi dai za a yi a jihar Kano ba, sabanin dan wasu abubuwa da
ba wani abu ne, ba wani saɓani ba ne ba. Magana ce ta ayi taron sarki dan Isa a nan garin, aka ce sati mai zuwa za a yi, ina sa ran zan je kokowa da za a yi ta shugaban kasa a Maradi, kuma na da yara na wanda nake kula da su, ba a yi tafiyar ba. Ina sa ran ranar Lahadi za a yi, aka ce maza maza in taso in zo. Za a yi kokowar nan ranar Talata. Na kama hanyar tafi taron nan ba a yi ba. Eh? To a zan jira a ce ba zan fasa yin aiki na can wurin. Bayan an kirawo shagon ɗan auta a gaba na aka buɗe hansufurin ya ce shi ba zai zo ba. Aminu Goje na Lagos ba zai samu damar zuwa ba. Wani ɗan Sokoto da ɓanɓarewa da waye wanda za mu zo mu zauna mu yi taro. In mai maza me za a ce? Nan ba mun zauna fa mun yi link. Ni ne wakilci Ali Zuma. Eh? Da Sha'ibu soja da wabin muka zauna muka yi. Amma Ali Zuma kana kallo ni na ga mace to kai baka nan amma na wakilce kaza kaza. Amma ce ai mun zauna mun yi mu uku. Mun yi mun cire shi. Ba zargi ba ne. Ai idan ana so a yi mitin a zo a haɗu, kowa ne ya zo a haɗu rana guda.
To yanzu kun sa rana?
A to ai ga president can.
To president shi zai sa rana?
A president shi zai sa rana.
To shi idan president ya sa rana za a haɗa za a yi wani taro gaba ki ɗaya.
Za a zauna mana.
Eh, to muna fatan haka.
Ba Kano ba.
Eh.
Sai dai a yi ta ko Abuja ko a yi Katsina ko a yi Nasarawa.
To mu kanmu muna fatan haka. Kuma 'yan kallo ma suna fatan haka. Don masu kallo suna jin daɗi yau a ga Mamman Bashir ya wanke kafasa ya tafi wancan gida, a ga Sokoto ya wanke kafasa ya zo wannan gida, a ga Aminu Nasta ya wanke kafasa shi ma ya zo wannan gida.
Ai ba inda ba na zuwa.
Saboda ba abu ne, ba ƙaramin abu ba ne na ci gaba a duniya wanda kowa idan aka yi haka zai ji daɗi. Muna fatan wannan taron
a yi shi. Ni na ne ba na zuwa.
Eh?
Ni ba inda ba na zuwa. Ni ba inda ba na zuwa. Kuma ko gobe ta kama da zan ci.
To yanzu da za mu cicciɓi shi president kamar yadda ka faɗa, mu ji shi kuma yaushe ne suka sa ranar wannan taro wanda za a je a haɗu gaba ki ɗaya a ɗike.
Allah sa president ɗin da gaske ne.
A president akwai na ƙarya?
A to kuma
President fa na ƙungiyoyin dambe, kai sarki na masu aikin dambe, shi kuma president na ƙungiyoyin damben Najeriya.
President Allah sa da gaske ne.
A to Allah president da ƙarya da ba?
A to kuma President da Allah ni ya ce ba ka ce amin.
Eh? A'a, to ai mun san na gaske ne, tunda kai ma gashi ka faɗa bakin ka ce president.
Allah sa na gaske ne, ka ce amin.
To wai ai ne muke inda labarin wani na ƙarya ka ba mu mana mu ji ko da ko na
ƙarya. Ni ya ce ba sa ta gaske ka ce amin kawai.
Masu kallon mu kuna jin mu da sarki, kuma in Allah ya so ya yarda ku biyo mu wannan tattaunawa da muka yi, in Allah da za ta ba da abubuwa wanda da yawa masu kallo za su fuskanci wasu abubuwa da wanda in Allah daga wannan za a kawo ƙarshen.
Su gaba da hasada.
Ita hasada ai ana gane mai yinta ne?
To
Tambaya muke sarki, in ana gane mai yinta, in ana gane mai yinta to a gaya mana shi nan gaba mun gan shi mu ce wani mun ji labarin kana yin hasada.
A ci gaba da ita ne.
Eh?
A ci gaba da yin ta.
Da ba so a yi ta ba.
Allah ba mu sa'a.
To masu kallon mu da duka duka da muka ga ƙarshen tattaunawa mu da sarki Mamman Bashar, kuma ku biyo mu za mu buga waya mu ji bakin president.
A dambe.
Eh.
Musu bawo. Dan Ladi shakundum ne. Duk inda ka taba jikina akwai tabo da dambe wallahi.
Na naushin dambe ko?
To, ai ba damban an can in ka je fili nan, ai kaddamarwa ce ake.
Haka ne.
Ai dambe daga safe ake yin sa. Daga safe zuwa yamma ake dambe. Kaga ba dambe da safe zuwa yamma.
Kawai in yamma shiga za
da yamma ta ko kaddamarwa za a kaddamar. Ai yaƙin dambe a waje ake yin sa, ba a ciki ake yin sa ba.
A ba cikin fili ake ba?
Yamma, to wanda bai iya wancan yaƙin ba, duk inda ka duba akwai tabo a jiki. Saboda me yasa? An ce professor ne ba ni akan dambe, ko ba sa so, kuma dakta ne akan dambe, ko ba sa so. Ko ba gane ba?
Masu kallon mu dai sarki.
Dan ba a Najeriya, barin gyama masu bawo. Idan ba nan irin mu ba, ba ma yaban kai jahilci. Da yanzu ba san da dambe yake ba wallahi. Bari ka gani, ina akwai lokacin da zan zauna, idan Allah ya yarda zan yi shekara ɗaya ba shiga harkar dambe ba. Zan ba wasu Nura su ɗana shekara guda.
Eh, su ɗana kana gefe.
Ina ba Ba za ma gani ba.
Amma za ka dinga ba da shawara. Za ka dinga ba da shawarwari.
Ni ko gidan dambe ba zan zo ba.
Amma za ka dinga ba da shawarwari.
Ko gidan dambe ba zan zo ba ma. Ni yanzu gidan dambe wallahi ba zan zo ba.
To amma kana gida za ka ringa bugo waya kana ba da shawarwari.
Ina dai wani wuri harkoki na cin harkoki na ina laburan ɗinsa. Sai an shekara guda za ku ga ce a ashe mutumin nan fa dukan da yake sha ba kowane duka ba, kowane yaro ba zai sha wannan dukan ba. Ba zai sha wannan dukan ba. Duk abin da za ka yi, ka tsaya ka yi shi da gaske. Musu bawo, kuma duk abin da za ka yi ka duba, ka dinga tsaya ka dinga duba Allah. Waɗannan yaran da Allah ya baka mulkin su, ba ya baka mulkin su ba ne dan ka yaudare su. Kuma ba ya baka mulkin idan wani abu ya samo nasu ka tsaya ka bi haƙi da gaskiya ba dan ya zaɓe ka ya ga zaka iya ne yasa ya baka. Ku dole ne ka kare musu haƙƙin su. Ka kare musu mutunci kowane hali. In dai Allah ya hore maka, to ka yi ƙoƙarin ya za ya kare musu mutuncin su, amma kar ka yi musu ƙarya. Idan ka san ba za ka yi musu abu ba, to kar ka yi. Kar ka ce za ka ba ɗan dan baka za ba za ka bai ba, kuma kar ka bai ka ƙara, da akwai masu ƙari.
Kamar ya ƙari.
To ka ba mutum 100,000, ka ce ka bai 250,000, to kaga ƙari ne kai. Ka bai 80,000, ka ce ka bai 300,000. Eh, duk wannan alhaki ne zai kama ka. Allah ya tambaye ka. In ka ba mutum ₦10, ka ce ka bai ₦10. Idan ka bai ₦500, ka ce ka bai naira, ba ka yi ƙarya ba, ka dinga gaya social media kana cewa ka ba wani kaza, ka ba wani, kuma ƙarya ne.
Ba ka ganin ba haƙƙinsa yake ɗan bibiyo?
To mu ne abin da in ma hakkinsa ne dai, mutum ya ji tsoron Allah. Ba wai dan Allah ya ɗauke ka ya baka mulkin mutane ba, ko ya baki kuɗin ka duka musu ƙarya. Idan kai mutum ƙarya, wallahi Allah sai ya tambaye ka. Kamun Allah kuma daban-daban ne. Ya san yadda zai kama ka. Musu bawo, ka ci gaba da gaya musu gaskiya.
Kai masu kallon mu, ku biyo mu fa, saboda muka daga wannan hira ta mu sarki sai mu kwana yanzu a nan, amma ku biyo mu, za mu buga waya mu ji ta bakin president shi ma yaushe ya sa ranar wannan taro da za a yi haɗaɗɗiyar ƙungiya wanda za a zo insha Allah duk wannan matsaloli da kuke kallo a faɗin duniya a yanke ta ta ƙare, a zo a zauna ga baki ɗaya. Mu ma 'yan jarida duk inda muke sai mun taru a gurin inda insha Allah rabi wannan abu zai zo ƙarshe. Muna muku fatan alkhairi.
Amma Ba fada ake ba.
ku biyo mu. Eh, ai ba faɗa ake ba.
Shi fada ne ma abinci ne fa. Kowa da gwargwadon fahimtarsa.
Eh, ko a jiwinsa dai.
Kowa da gwargwadon fahimtarsa ne.
Karuwa, eh.
Amma interest ɗinka ba interest ɗin wancan ba ne. In an dinga tafiya dai a dinga waiwaye musu bawo. Shi ne.
Mu da ma gyaran muke so ai, gwanda a zo a gyara. In aka gyara komai lafiya lau insha Allah. Mun gode, muna muku fatan alkhairi masu kallon mu. Ni ne naku, kan ku manta muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma. Duk inda kuke ku kirawo mu, in Allah da za mu kai muku kaya.
Muna sai da magani wanda zaka zauna lafiya.
Da sanyi.
Kar ka hasada da wani.
A sannan kuma Alhamdulillah sarki, na ji daɗi.
Ka zauna lafiya.
Idan da mai basir, mai tsiro wanda ya dame shi, in Allah da ya mun magana, akwai wani magani ba siya ake ba, sadaka ake bayarwa a karɓo ma turare kawai za ka yi. In Allah suya da ya ka ba wani labari ka ga mana za a karɓo ma ka ba da sadaka insha Allah rabi.
To ni kuma zan ba da magani. Magani ɗaya ne. Maganin da zan bayar. Kar ka dinga damuwa kana hangen wani. To zai hana ka bacci. Wallahi tallahi kai dai maganin nan ba ka kira so kai bacci lafiya lau, ka tayi lafiya lau. To bari hangen abin da wani yake yi.
Eh, ka zauna lafiya Kowa dai.
Ka zauna lafiya. A'a, za ka rama abin da wani ya ma.
Ni ma in zauna lafiya, kai ma ka zauna lafiya.
Shi ne ke ce maka. Shi ne maganin ka ga mutum ya maka saka maka alkhairi, to ka bi da alkhairi. Ya saka maka abin tsiya, ka bi da abin alkhairi. Kar ka ce sai ka rama sharrin nan, wallahi ba za ka yi bacci ba.
To masu kallon mu, mun gode.